Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaɗan daga cikin hanyoyin da ɗan adam bawa yake so ya ci nasara, akwai wasu hanyoyi guda uku wanda idan mutum ya riƙe su, insha Allahu ta'ala ana kyautata tsammani zai samu nasara a rayuwar shi. Hanya ta farko shine riko da karatun Alƙur'ani mai girma. Duk bawa da ya riko da karatun Alƙur'ani mai girma zai samu daraja duniya da lahira, kuma zai samu abun da yake so insha Allahu ta'ala. Kuma ba za ka sake ganin shi cikin wani baƙin ciki ko damuwa ba saboda riko da littafin Allah nan da yi. Akwai malami mu Sheikh Umar Shehu Zaida yana faɗa a cikin karatuttukansa, yana faɗa duk bawan da Allah ya bashi Alƙur'ani mai girma bai ji an mishi arziki ba, bai gamsu an mishi arziki ba, ma'ana da kyautan Ƙur'anin da Allah ya bashi, ya ce to babu abun da za a bashi a ban ƙasa ya gamsu an mishi arziki. To abu na gaba kuma shine istighfar. Istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yawan ta nana tashi zai kankare maka zunubai, ka samu nasara a rayuwa, rayuwarka ta yi albarka. Rashin yin istighfari a rayuwa, ga ya tarin zunubi kuma baka yi istighfari. Shi kaya idan yayi datti ba da komai ake wanke shi ba face an samu ruwa mai kyau tukunna mai tsafta, a samu a hada da omo da sabulu a wanke shi tukunna kayan ka ga sun yi kyau. To in kana son zuciyarka ta yi kyau, rayuwarka ta yi kyau, ta yi albarka, sai ka nace wajen yin istighfar. Abu na gaba kuma shine salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana masu albarka, mu kasance masu riko da wannan abubuwa guda uku. Ni abokinku dan uwanku Mikael Abubakar Wawaji daga nan Alfaruk Multimedia, ina mana batan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.